Filin Tokaji. Shiri na musamman wanda yake binciko muku abubuwan da suka afku a gaggauce a cikin kowane mako cikin AES, Nijar, Mali, Burkina, wani lokacin da ma wasu daga cikin ƙasashen Afirka. Tare da tsohon gogaggen ɗan jaridan nan a Nijar, ɗan gwagwarmaya a yanzu, Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka. Kamar yadda kuke ganin sa a wata ziyara da ya kai wa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Jandarme Abdurrahman Tchiani a fadarsa da ke birnin Yamai cikin wannan hoto, duk da ya ƙoƙarinsa na nuna kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar ta hautar ba madaidaiciya, tare da nuna cikakken goyon bayansa ga gwamnatin CNSP da ma ƙungiyar AES, tare da shawarwari ga gwamnati da kuma kira ga 'yan ƙasa, duk da dan a gudu tare a tsira tare. To kaji, shiri na dai da yake zuwar muku a duk ranar Laraba a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. To ma sauraro, karin mance, a yau dai muna 16 ga watan Rabiu Sani, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, wacce ta daidai da 8 ga watan Oktoba shekara ta 2025. Kamar yadda za ku ji a cikin shirin namu na yau, Muhammad Ataka zai maganta akan shafuka ɗaiɗai har guda huɗu a gaggauce. A shafi na farko, Muhammad Ataka ya fara da batun rangadi wanda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Jandarme Abdurrahman Tchiani ya yi a jihar Tillabéri da ke yammacin ƙasar ta Nijar. Jiha ce dai wacce yawancin dukkan ta'addanci ke wanzuwa a cikinta, wanda muke fatan Allah ya kawo ƙarshensa. Jama'a, za ku ji bayanin Muhammad Ataka bisa wannan rangadi na shugaban ƙasa kamar yadda kuke gani a cikin filin Tokaji. A shafi na biyu, Muhammad Ataka zai ɓulla ƙasar Faransa, inda ya dawo kan batun ragargajewar siyasar ƙasar, wanda a yau dai Faransa na cikin wani hali na ni'yasu a fannin siyasa. A don haka Muhammad Ataka ya dawo bisa wannan domin tabbatar muku da cewar alƙunutu tana nan tana aiki, babu wasa a cikinta, domin ta faɗa wa ƙasar Faransa. Lamarin a yanzu haka dai sai dai gyaran Allah. Sai ku biyo mu a cikin filin Tokaji. A shafi na uku, Muhammad Ataka zai dawo bisa kan wani rahoto da wata jaridar ƙasar Faransa mai suna Jeune Afrique ta fito a kwanakin nan, a kwanakin da suka wuce, inda suka jinjina wa ƙasashen AES kan wani bincike da ta yi a wasu ƙasashe. Tabbas masu sauraro, ku biyo mu domin jin abinda Muhammad Ataka ke nufi kan wannan batu a cikin filin Tokaji. A ƙarshe kuma, a shafi na huɗu, wanda shine na ƙarshen, Muhammad Ataka ya dawo bisa wata ziyara da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya kai a Dakar, babban birnin ƙasar Senegal, kamar yadda kuke gani, inda ya samu tarba ta musamman. Jama'a, sai ku gyara zama ku biyo a sannan hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin saurara cikakkun kanin shirin da muke ɗauke da shi a yanzu haka. Fatan mu dai har kullum Ubangiji mai kowa mai komai da ya tishe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Da wannan zan ce a yi sauraro lafiya. Muhammad Ataka, Tokaji.
Ni kiran ku nake, ku zo ku yo saurara. Ku ji labari na gaskiya an tsara. Ga shiri na al'umma na ce Tokaji, gaskiya da gaskiya dandalin Tokaji.
Shirin rahotanni na Hausa.
Shukran. A'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kuna bisa Hausar mu TV, Al'umma TV, Sahara FM Agadas, Adar Bisanat da Tchirozérine. Muhammad Ataka ke magana a madadin producer Malam Kabiru Salisu daga Kano, Najeriya. Jama'a, barkamu da wannan safiya. Godiya ga Allah mai kowa mai komi, madaukakin sarki, wanda ya nuna mini wannan ranar Laraba domin ku biyo ni sau da kafa ku ji abin da nake ɗauke da shi. Kun ji ko ne ma shafi na farko a cikin filin Tokaji.
L'ennemi, les mercenaires et leurs sponsors n'hésitent sur aucun moyen au-delà des principes moraux élémentaires pour saper notre détermination. Mais Inch'Allah, notre détermination sera infaillible. Nous nous battons pour notre pays, le Niger. Nous nous battons pour notre confédération AES. Nous nous battons pour préserver la dignité, l'honneur et la sécurité de nos populations. Notre détermination n'a pas de limite. L'ensemble des FDS ont prouvé qu'ils sont le rempart contre lequel toutes les vagues d'assaut des mercenaires et leurs sponsors se sont écrasés depuis bientôt plus de 10 ans et vont continuer à s'écraser, Inch'Allah, pour les jours de combat qui nous restent et dont l'issue ne serait autre que le succès.
Allah ya tsare ka. Shugaban jamhuriya ne, shugaban ƙasa, shugaban sojojin Niger, président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées. Shi ne kuka ji Abdurrahman Tchiani wannan ziyara da ya kai a kwanakin nan a jihar Tilaberi. Ina kuke masu babatu, masu magana, masu cewa shugaban ƙasa baya fita, shugaban ƙasa baya tahiya ko ina, bayan da ya tashi ya tafi da Magaram, bayan da ya tashi ya ziyarce-ziyarce a cikin Yamai, bayan da ya ɗauki jirgin soja ya tafi Mali da Burkina? Kun gani, hutarsa yanzu ba wani abu bane illa ya ce muku shi soji ne, baya tsoron mutuwa. Ranar da ya tahi aka rubuta shi don a ɗauke shi soji, ya san wani irin aiki ne zai yi, ya san da aikinsa waton korai ko mutuwa. A lokacin da Abdurrahman Tchiani ya tahi aka ɗauke shi aikin soji, ya san da cewa baya zama cikin biro, ba biro aka ɗauke shi ba, za a hora shi, a koya mishi waton sana'ar bindiga, a koya mishi sana'o'i da dama na tare lafiyar al'umma da tsaron ƙasa. Dogon karatu da ya yi shi ne ya ba shi dawa galabar da yake samu ɗaya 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 har Allah ya kai sa inda yake a yau, matsayi wanda duk duniya shine wato ake cewa matsayi na shugaban ƙasa, wanda sai Allah ya ce kai ne za ka samu shi, kuma kaɗai iya baka shi, iliminka bai baka. Babu makaranta a duniya inda ake karanta shugabancin ƙasa. Babu diploma a duniya inda ake cewa nan ne za a in baka da wannan diploma baka zama shugaban ƙasa. Baiwa ce ta Ubangiji. Baya tsoro ya tafi filin daga, filin da ake halbe-halbe, saboda shi ne ya nuna muku ku masu fitowa a bisa yaren gizo, musamman masu rubuce-rubuce na Turanci a bisa Facebook da sauransu, ba abin da ba sa gaya ma shugaban ƙasarmu. Amma ba dan su bane yayi, Na rantse da Allah, shugaban ƙasa wai ba dan ya maida musu martali ba ne, ya ce musu ai na tahi saboda kun ce ban taya, to bari in tahi, ba dan wannan ba ne. A'a, yayi niyya ne ya je ya jinjina ma sojojin da suke filin daga. Ya tashi ya tafi jihar Tilaberi, jihar da kuma kowa ya sani ita ce ma'aifiyar duk ta'addancin da ake, saboda yawancin 'yan ta'adda duk daga Tilaberi suke hutowa, saboda shi kan kansa ya faɗi, bai ɓoye ba, bai ɓoye ba. A lokacin da ya musu jawabi da Zabarmanci ya faɗi, ya ce yawanci ai yaran nan ne, nan ne, nan ne suke. A cikin wani kishim da muka sami ma bayan taron, wani magabaci ya zo wuri ya koma gida aka kashe shi. Wataƙila a lokacin da Abdurrahman Tchiani yake wannan ma suna nan, bindiga ce dai ba suna sauraren shi. Shugaban ƙasar mu ya tashi ya tafi wannan jihar ta Tilaberi domin ya sadu da al'umma, domin kuma ya je ya jinjina ma sojojinmu waɗanda dare da rana su ne ke tsare da ƙasarmu a wannan yankin na Tilaberi. Ya jinjina musu ƙwarai. Shugaban ƙasa ya ce ƙasarmu a yau tana tsaye albarkacin baiwar da Allah ya bata. Allah ke riƙe da ƙasarmu. Bayan wannan kuma ku da kanku kuna riƙe da ƙasar nan saboda Allah ya ba ku ƙarfin waton tsare ta kan munafukai. Shugaban ƙasarmu ya gaya musu a lokacin da yake ma sojojin jawabi, ya ce a yau suna ɗauke da waton fusa'o'i daban-daban. Babbar fusa'ar wadda ita ce a yau ita ce muke nan muna mai da murtali mu 'yan gwagwarmaya, ita ce fusa'a ta labarai. Ita ce a yau suka ɗauka suna amfani da ita, wadda suke fitowa kowace safiya, kowace rana su ɗauko wani labari mummuni su shafa ma ƙasarmu. Ya ce ma sojoji, ku yi hankali, ba abin da ba a faɗi saboda kawai a tunzura ku ko kuma a kawo muku waton decouragement. Shugaban ƙasarmu ya ja hankalin sojoji ya kuma goya musu baya, ya ce duk abin da aka iya yi, gwamnatin ƙasarmu daidai ruwa daidai tsaki tana nan tana yi. Menene manufar daidai ruwa daidai tsaki? A yau muna so makamai da kuɗinmu, ba bashin kowa. Kuɗi kuma ba wani ba ne illa abin da ku 'yan ƙasa kuke nan kuna zubawa kulliyomin ga wannan watan kundin na gidauniyar ƙasa, wadda ma shugaban ƙasa ya yi kira a Tilaberi, ya ce ma 'yan Nijar a yau dukka 'yan Nijar idan suka tashi aka ce kowane ɗan Nijar zai ba da dala 20 a wata, wata ɗaya, jamhuriyar Nijar za ta samu dubban kuɗaɗe wanda za mu yi amfani da su hal illa masha Allahu, kuɗaɗen da za su fi damu wato matsaloli da dama. Dala 20 ga dukkan ɗan Nijar, dala 20 wata ɗaya ka ba da ga wannan asusun gidauniya na ƙasa. Shugaban ƙasa ya faɗi haka a Tilaberi, ya ce ku ci gaba da kawo goyon bayan ku ga wannan bayan Allah sojoji, saboda a tarihi da aka nuna ƙasar mu tun da Allah yi ta ƙasa ce wadda waton kakanni da iyaye sarakan da suka bar mana ƙasar nan mayaƙa ne, sun yaƙi da Turawa, sun kashe mana, mun kashe musu kuma mun kore su. Ashe ko a yau sojin Nijar ba soji ba ne wanda za a ce zai yi tsoro, ba soji ba ne wanda za a ce za a takawa, ba soji ba ne wanda zai ce ya ja da baya bisa kan al'amarin ta'addanci. Ba abin da ba a faɗi. Shugaban ƙasa ya ce bisa kan faɗe-faɗen da suke har sukan ɗauko ƙarya su ƙulla su ce wai ƙasarmu muna so mu koma demokradiyya, wai an ce za a yi demokradiyya. A lokacin shi shugaban ƙasa da ya magana, wasun da suka rubuta masana ne masu ilimi, suka iya Faransanci, suka hudo suka ce ai ana so wai a koma demokrasiya. Ai ba haka ba ne Cani ya faɗi, bai faɗi haka ba. Ya ce demokrasiya, wato demokrasiya mu a yau rayuwarmu, ceton ƙasarmu, tabbatar da kwanciyar hankali a ƙasarmu ita ce demokradiyyarmu. Ba mu ta da demokradiyya illa ta tabbatar da an samu 'yancin kwanciyar hankali a ƙasarmu, mun sami isasshen lafiya a ƙasarmu. Wannan ita ce demokradiyya. Amma wasu makirtattu karnan farautar Turai wanda ba su san abin da ake nufi ba suka tashi suna fifitawa.
Suna faɗin abin da gashi ga kamarsa bai da kai bai da kafafu, suna cewa wai gashi abin da shugaban ƙasa ya faɗi. To ai daga nan ne ya ce ku yi hankali, duk abin da za ku yi ku yi hankali. Ya ce kuma ya ga irin matsalar da adda kwai, za a kawo ƙarshen duk wasu matsaloli na hanya da sauransu. Kan in kai ku nesa, ina kuke makurtattu? To kashi masu cewa Abdurrahman Tchiani bai zuwa filin daga, albishirinku, shugaban ƙasa ya kwana, ya kwana a jihar Tilaberi, ya tashi da safe ya ci gaba da ziyararsa, ya tafi wani rundunar sojoji inda ya sadu da al'umma, ya musu jawabi, ya ma sojoji jawabi, ya ma talakawa jawabi, kuma kowa ya gani, kowa ya ga irin tarban da aka masa. Masha Allahu, al'umma ce ta fito da fifi daga ko'ina ta ma shugaban ƙasar mu tarbo. Kana so baka so, abinda Allah ya tsaida kayi kaɗan ɗan adam ka maida shi baya. Amma yanzu da nake muku magana, ina kafofin labarai na ƙasashen waje ba su fito suka yi magana ba. Abdurrahman Tchiani ya fita ya tafi cikin jihar da ake halbe-halbe, jihar da ake cewa akwai ta'addanci, ya ji har ya kwana. Kun ji ɗaya daga cikin kafofin nan sun fito sun yi magana? Babu. To kashi, mu Allah muka dogara gare shi, ba mu dogara ga komai ba illa Allah. Kuma Allah saka ma malamanmu, malamai na Nijar da waɗanda ba na Nijar ba, wanda suke nan suna matuƙar ƙoƙarinsu. A matsayina na ɗan ƙasa mai ƙamnar ƙasa nake ce Allah saka muku da alheri. Wannan karatun da kuke yi, roƙon da kuke ma ƙasarmu, alƙunutun da kuke ma ƙasarmu, billahi allazi la ilaha illa huwa, roƙon Allah Hausa suka ce baya faɗuwa ƙasa, roƙon Allah baya faɗuwa ƙasa. Wannan shine shafi na biyu. Makirtattar ƙasa, tsinannar ƙasa, wadda Allah dai bai ma albarka, ƙasar da ta kai mu inda muke shekara 65 da muka samu 'yancin kanmu, ƙasar da ta zo ta talauta mu, ƙasar da ta zo ta maida mu waton baya a ƙasashen Afirka da dama. Faransa a yau ita kan kanta tana cikin matsala, tana cikin matsala wadda ba ta da iyaka, musamman matsala a fannin waton siyasa. Bayan da muka sha gaya muku, ni da Alhaji Abubakar Musa, bisa kan matsalar da Faransa take ciki na tattalin arziki a can Faransa, yau Allah ya tona sirri, gashi Faransa ta zamanto ƙasa a duniya, wadda zan baku wani ɗan tarihi kaɗan wanda watakila ba ku sani ba, gidan talabijin na Nijar ya wallafa a jiya. Ƙasar Faransa waton gwamnati 104, ina nufin cewa gwamnati 104 Faransa ta girka a tsawon shekara ta 1876 zuwa shekara ta 1940. 24 gwamnati ta girka tsakanin shekara ta 1947 zuwa shekara ta 1953. Wani tarihi ne muka bada na ƙasar Faransa tun lokacin muna ƙarƙashin mulkin mallakarta. Ina Macron? Macron shi kan kansa, wato a lokacin da ya kama ragamar mulkin ƙasar, wato tuni ne muke muku, shekara ta 2022, Prime Minister guda biyar ya aza. Prime Minister guda biyar ya aza. A lokacin da ya hau karagar mulki ta farko shekara ta 2017 zuwa shekara ta 2022, Prime Minister biyu ne ya aza mandakin shi ta farko. A yau idan muka yi raskwana, jimilla Prime Minister guda bakwai ne waton gwamnatin Macron ya aza a tsawon shekarun da ya yi yana mulkin ƙasar Faransa. Faransa a yau tana ɗaya daga cikin ƙasashen duniya ta farko wadda take foral da Prime Minister. Ina kuke ƙasashe wanda kuke buƙata a samo muku Prime Minister? To akwai makarantar waton foron Prime Minister, ku aika su France.
Can ne ake foron prime minister, saboda ta fi kowa iya zabo prime minister ɗaya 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 ga shiga kamar su. Wanga bawan Allah na ƙarshe da aka aza prime minister, wadda aka aza a kwanakin nan, waton Lecornu yake, mako 3 kawai yayi. A cikin makon nan 3 sai ashe gwamnatin da ya aza bai yi ko ini ɗaya ba aka roshe shi. To kashi, ina ruwan Allah, ina ruwan Allah. Ai haƙuri ya hi komi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, hawayenmu, hawayen kakanninmu da walakancin da aka mana ba zai zama banza ba. Ƙasashen duniya na Turawa da suke mana fakirci suka mana, mun roki Allah ne ya saka mana. Ku diba abin da ake cika a yau ƙasar da nake Amurka. Yau Amurka ai zamane dai miki. Shugaban ƙasar Allah ya kawo wanda gashi nan ba abin da baya yi, yana yin ababe wanda sai kallo. A kwanakin ne ya yi kiran general general duka na Amurka wanda suke ƙasar waje, ya zo ya sa su gaba, ya sa su gaba, yana musu wani irin jawabi na walakanci. General fa na sojoji, jama'a, ba wasa ba ne ba. Mutanen da suka ba da ransu, suka ba da rayuwarsu domin tsaron lafiyar ƙasar Amurka, ya sa su gaba, yana musu jawabi, ya ce, "Eh, ku dibe ni, in kun ga dama ku taba, in ba ku ga dama kar ku taba, wani daga cikin ku za a amshe mishi galaba." Jama'a, ku duba ku gani irin yadda alkunutu take nan tana faɗa ma ƙasashen nan. Za ka tattaro manya-manyan janarori ka sawo su gaba kana walakantar da su. Bugu da ƙari, a yau da nake muku magana ana nan an kawo garda da dama, sojoji ake son a kawo a manyan birane su New York, su Los ake ce mishi Chicago da sauransu, kawai saboda a zo a hana mutane lumfashi. Ana so a mai da manyan birane filayen yaƙi. Amurka, ƙasar da muke cikinta, muna tsammani ƙasa ce wadda take da demokradiyya da take yi, wadda soji baya shiga al'amarin cikin gari, amma a yau akwai mulki wanda ke neman haka. A yanzu da nake muku magana, al'amarin tattalin arziki an yi shutdown, gwamnati ba biya, ma'aikatan gwamnati da dama ba su da biya wajen kwana nawa, saboda ba a samu jituwa ba, saboda rinjaye guda biyu na 'yan siyasa da Republican da Democrat, babu jituwa. Yawanci da yawa daga cikinsu za a kore su aiki. Yawanci da yawa suna cewa a wannan wata ya zan biyan haya, ya zan biyan wutar lantarki, ya zan abin ya rikici, ya rikici. Jama'a, mu ci gaba da roƙon Allah, mu ci gaba da alkunutu, in sha ma Allahu ba za mu yi kunya ba. Muhammad Ataka, kuna bisa kan filin Tokashi. Kabiru, zan lumfasa second 15.
Ni kiran ku nake, ku zo ku yo saurara, ku ji labari na gaskiya an tsara, ga shiri na al'umma na ceto kaji, gaskiya da gaskiya dandalin tokaji.
Shukuran. Jaridar da ake ce ma waton Jeune Afrique. In na ce Jeune Afrique, ku dai bayan Allah masu saurare na, sai dai ku ji mun faɗi, tun da dai sai waton 'yan takarda ke karanta wannan jaridar. Wata babbar jarida ce mai ba da labaru bisa kan ƙasashen Afirka, tana da suna ƙwarai, ana ce mata Jeune Afrique. Wai ita ce ta yi wani bincike a cikin ƙasashe da dama masu amfani da harshen Faransanci kan waton matsayin haɗin gwiwar ƙasashen Confederation na AES. Suka yi raskwana domin su gani menene mutane suke fata a wajen ƙasashen nasu, inda rinjaye ya nuna mutane da dama a ƙasashen Afirka suka ce su ma dai sun amince da AES, suna fatar masu shiga AES. To, ni ba zan ci komi ba. Barin saurari Alhaji Bizo wanda ya faɗi abin, yana tare da wani muhawara ce aka yi, amma kaɗan ne na gutsuro. Bayan wannan zan ba ku ra'ayina bisa kan wato wannan jaridar da ake ce ma Jeune Afrique.
Karo idan Allah maɗaukin sarki ya ba mu iko, za mu tattaunawa ne akan wata ƙididdiga da wato jaridar nan mai suna Jeune Afrique ta yi a kwanan nan. Ƙididdiga da ta yi a cikin ƙasashe wato na yammacin nahiyar Afirka masu amfani da yaren Turanci, waɗanda suka hada da ƙasar Benin, ƙasar Togo, ƙasar Kamaru, ƙasar Cote d'Ivoire, ƙasar Senegal da ƙasar Guinea. Jeune Afrique ta shiga a cikin waɗannan ƙasashen domin tambayar ra'ayin 'ya'yan waɗannan ƙasashe, wane kallo suke matahiyar ƙasashen AES, cewa da ƙasar Burkina Faso, Mali da Niger, biyo bayan juyin mulkin da su yau suka wakana a cikin waɗannan ƙasashe, da kuma tsare-tsaren da su waɗannan shugabanni na sojoji suka yi domin taimaka ma ƙasashen wajen samun cikakken 'yancin kansu da kuma hanyoyi na gina ƙasa da kuma kyautata halin rayuwar al'ummomin da ke cikin yankin Sahel, hasali ma a AES.
Kasan ita wannan jarida ta Jeune Afrique tana ɗaya daga cikin jaridodi waɗanda lokacin da an ka kawo AES, ko kamin ma a kawo AES, lokacin da ƙasashen mu cewa da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso da ƙasar Niger, lokacin da suka yi juyin mulki kuma suka yi wannan yunkuri na kwatanta cewa sabon yanayi ne suke so su kawo, canji suke so su kawo cikin tahiyar da harkokin siyasa, tattalin arziki a cikin ƙasar Nijar da wannan yanki na Sahel. Ita wannan jarida tana ɗaya daga cikin jaridodi waɗanda maƙiyan wata tahiya maƙiyan Nijar suka dinga amfani da su don su nuna adawarsu.
suka nuna adawa,
Duka wanda yake karanta Jeune Afrique ya san da cewa cikin waɗanda shekaru da muka shigo, ya Jeune Afrique jarida ce wadda har koyaushe cikin shahin abubuwan da take rubutowa abubuwa ne waɗanda ga kawo hari ga al'ummomin ƙasashenmu, waɗanda ga kawo hari ga tahiyar da yaƙi da ta'addanci da muke gai, musamman ma game da abin da ya shahi wannan yaƙi ta'addanci. Ko yaushe suka aka ce musu a yi magana bisa ga zancen AES, su abun kullum baki ne suke ganin shi. AES, Jeune Afrique bai taɓa ba nuna wagga tahiyar tana iya zama alheri ko kuma tana iya dorewa.
To kaji, wannan ya yi da magana. Ni abin da nake so jama'a ku gane da shi, waɗanda suke murnar wannan raskwana ko sanarwa da wannan jaridar ta hudo, wallahi ku hatara. Wannan jaridun na Faransa ba su hudo wani abin alheri, amma sun hudo wannan suna nufin wani abu a ƙasa. Ƙwarai kwa, ba banza ba ne za su ce sun yi wani abin nan, saboda gyaran huska ce, suna so ne su wanke fuskar su kuma su komo a gare mu. Mu ba mun gane ku, wato da rana tsaka kar muke kallon ku. Wannan jaridar ta Jeune Afrique, jaridar France 24, jaridar RFI, jaridar TV5, jaridu dai na dama na duniya masu ba da labari, kar muke ganin ku. Bugu da ƙari, a kwanakin nan shugaban ƙasar Burkina Faso Kapitan Ibrahim Traore ya ma fito inda ya tona sirrin wannan jarida ta Jeune Afrique. A shekaran jiya waccan da ya fito ya magana, ya ce muna cikin yaƙin ba da labari. Ya ce a cikin wani bincike da aka yi a lokacin da yake raskwana al'amarin tattalin arzikin ƙasar Burkina Faso na shekara ta 2024, ya ce an binciko ganin cewa ashe akwai wasu kamfanai na gwamnati da masu zaman kansu a yankin Afirka mai harshen Faransanci wanda suke kowace shekara keɓe kuɗi jimilla na wannan jaridar ta Jeune Afrique. Kamar tilas ne kowace shekara a cikin raskunan kuɗin da kuke na ƙasa za ku mai da gefe ɗaya kuɗi waɗanda wannan wadda jarida ta Jeune Afrique za ku dinga aika mata saboda ta dinga aiko muku littattafanta. Ya ce ku duba ku gani, mu tashi muna ba da kuɗinmu a wannan jarida, ta tashi kuma tana walakanta mu. Ƙarewa da ƙaro, shugaban ƙasar Burkina Faso in ya fito ya magana wani lokaci yakan ba da hujja. Ya fito ya ba da hujja ya ce kamfanin na ƙasar Burkina Faso wanda ke kula da al'amarin kale-kale wanda ake ce ma Tombola National, wanda suke ce ma a can Lonabe, da aka yi bincike sabon darakta da aka sa shine a lokacin da ake duba al'amarin kuɗi na shekara, sai ya gani ga wani shafi nan inda ake keɓe ma Jaridar Jeune Afrique kuɗi. Sai gaya ma gwamnati ya ce to ni wannan kuɗin ashe haka ake yi. Ba Burkina Faso kaɗai ba, duk ƙasashenmu inda ake amfani da harshen Faransanci a bincika. Sabilin haka ne kuga wasu shugabannin ƙasashen Afirka masu amfani da harshen Faransanci wannan jarida ba ta faɗa musu ta Jeune Afrique, saboda suna aika mata kuɗi, suna ɓata kuɗi. Yanzu kun taɓa shinta ta gallaza ma Patrice Talon, ko ta gallaza ma Tinubu, ko kuma ta gallaza ma Alassane Ouattara? Ku bincika ku gani, a cikin raskunan kuɗi na ƙasa akwai kuɗin da ake aika ma wannan makirtattar jarida ta Jeune Afrique. Saboda shine na ce wannan muhawara da aka yi a Yamai domin a ce aka ce wai mun yi murna bisa kan abinda wannan jarida ta ce a ƙasashen nan su komo IS. Haka ne, amma a dinga sa ana dubin bakin gatari. A yau duk wata jaridar da take da headquarter ta a Faransa a wani wuri, mi hattara da ita. To kashi Prime Minister Lamine Zeine, waton sarkin aiki wanda baya gajiya, daga nan Amurka a majalisar waton ta ONU da aka yi a nan Majalisar Ɗinkin Duniya, bayan jawabin da ya yi da kuma saduwa da dama da yi, ya koma a Nijar. Bai koma Nijar ba, ya sabka Dakar, inda ya sa hannu bisa kan wata yarjejeniya ta kuɗi tsakaninmu da Bankin Afirka ta ci gaba. Ya komo a Yamai. A Yamai bai huta ba, kwana ɗaya biyu ya ɗauki kuma jirgi da motoci ya tafi jihar Agadas, inda ya halarci bikin sallar waton cin gishiri ta waton makiyaya wanda dabbobi suke cin gishiri kowace shekara a Ingal, karo na 52. Bayan wannan ya komo ya wuce, a yanzu da nake muku magana ya tafi kuma ƙasar Senegal, Dakar. A can Dakar kuma shugaban gwamnati Prime Minister Lamine Zeine ya halarci wani zaman taro ne na masu hannu da shuni wanda suke so su zo Afirka su zuba kuɗi. Bayan wannan ya halarci zaman taro na waton UEMOA, kwamitin da ke kula da al'amarin kuɗin tattalin arzikin kuɗaɗe na UEMOA wadda muke amfani da su sefa. Idan kuna tune, an taɓa yin wannan zaman taro inda za a naɗa shugaban kwamitin UEMOA, wanda a lokacin aka ce Burkina Faso ita ce ta cancanta ta kama presidence. Sai waton Cote d'Ivoire da sauran ƙasashe suka ce a'a, ba a ba Burkina saboda tana cikin IAS, tana matsala da ƙasar Faransa. A lokacin nan ne ministocinmu na tattalin arziki da kuɗi suka ce AES suka hutu, suka bar wannan zaman taron, suka yi haɗin kai ɗaya, saboda aka ce waton idan aka haɗa kai ba abin da zai gagara. Muka komo muka ce ba mu yarda ba, muka koma gefe ɗaya muka ce ƙarshen ta mu muku watsi mu huta. A shekaran jiya da aka yi zaman taron aka ce to an ba Burkina Faso presidence kin wannan wato kwamitin na tattalin kuɗi na Afirka UEMOA. Ministan ƙasar Burkina Faso na kuɗi shine aka ba wannan mukami na presidence har tsawon shekara 2. Wane mutum in ji mutuwa? Idan aka gama kai ba abin da ba ma iya yi. Haɗin kai ya kawo waton nasara a wannan, saboda Burkina Faso an so a walakanta ta, muka ce ba mu yarda ba. A yau gashi an ba su wannan presidence kin. To kashi Prime Minister kuma yi wani jawabin sa a wannan taron da aka yi, inda ya faɗi matsayin Nijar, ya faɗi irin ƙoƙarin da gwamnati yake yi da shugaban ƙasar mu Abdurrahman Tchiani lokacin da ya kama mulki, walakancin da aka mana, takunkumin da aka sa mana, ya ce amma kuma rawa ta sake a tsawon shekara 2 ta ƙare, a zo a sata a tahi ta ƙare. Ba mu hana ba, duk wani mai hannu da shuni wanda ke so ya zo a ƙasar mu, marhabin marhabin, ka zo a Nijar, amma ta ƙare ka zo ka kwasa, Nijar ba ta samu komi ba. Wannan ya ƙare, mulkin mallaka ya ƙare. Al'amarin wutar lantarki ya ce a yau da wajen 75 a cikin 100 muke soyowa daga ƙasar waje, a yau 30 kawai muke soyowa. Nan zuwa gaba, nan da shekaru, in sha ma Allahu, jamhuriyar Nijar za ta saida ma wasu ƙasashe wutar lantarki. To kashi daga nan na zo ƙarshen shirin. A madadin Kabiru Salisu, producer daga Kano, Najeriya, Muhammad Ataka ke cewa Allah sake sada mu a ranar Subdu a cikin filin Mu Lura Mu Gane. Idan na yi kuskure, a yafe mini. Jama'a, huta lafiya.
Ni kiran ku nake, ku zo ku yo saurara. Ku ji labari na gaskiya an tsara. Ga shiri na al'umma na ceto kaji. Gaskiya da gaskiya dandalin tokaji. Tokaji shirin ku ne haba al'umma. Duk saboda ku suke ta ƙaro himma. Dukkanin rahotanni a zo an samu manya-manyan labarai cikin tsakiyar mako. Muhammad Ataka shi yake kawowa dukkanin faɗakar da al'ummar mu ta Nijar. Mali har Burkina duk ku zo ku ga zaɓin ku sanya labarai cikin tsakiyar mako. Gaskiya muka tsaga walla duk ɗacinta, mu fara da al'umma muke da buƙata. Mu muna goyon bayan gwamnatin sojoji, mu muna bayan kacani dodon maƙiya malam. Ku zo ku dandalin doka ce muna jiran ku, maza da mata duk ku fito muna kiran ku. Muhammad Atak na Baba Tani na tare da ku. Dokaji dokaji shirin rahotanni na Hausa.